Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa ya wuni lafiya. To insha Allah a yau bidiyon mu na yau shine zan nuna mana wata hanya da za a yi creating ɗin logo mai kyau ko kuma yin creating ɗin 3D logo mockup da kuma 2D logo mockup da dai sauran dukkanin graphic design masu kyau. Amma kafin fara wannan bidiyon, ina roƙon ku alfarma, dukkanin wanda ya kasance sabon zuwa ne a wannan channel namu mai albarka, a yi ƙoƙari a duba ƙasa kaɗan, za a ga alamar liking, subscribe da dai sauransu. Abin da muke roƙon ku shine ku danna mana alamar subscribe, sannan ku duba za ku ga alamar ƙararrawa, sai ku taɓa, sai ku zaɓi all. Saboda hakan ne zai ba ku daman samun bidiyon mu da muka ɗora kai tsaye ba tare da wata wahala ba. Sannan kuma muna so bayan kun yi subscribe, ku duba akwai wajen liking da comment. Idan har wannan bidiyon ya muku daɗi, sai ku nuna mana alama ta hanyar yin liking ko kuma yin comment da ra'ayinka ko ra'ayinki. Sannan kuma ina roƙon ku alfarma a tura wannan bidiyo da muke kan yi a dukkanin 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya amfana. Sanarwa ta ta gaba shine wannan aiki da muke kan yi, ku sani da wani application ne ake ƙirƙirar wannan aiki. To application ɗin matsalan idan kun je Play Store ko ta browser ba ku same shi ba. Don haka muna ƙoƙari muna raba application na a junanmu domin kowa ya amfana. Amma me yanzu haka hanyar da mutum zai yi sauƙin samun wannan application ɗin shine zan ajiye link ɗina na Telegram channel a description da link ɗina na WhatsApp number na da kuma na group ɗinmu na WhatsApp. To don haka duk za ku iya shiga domin ku buƙaci wannan application. Amma yadda ya fi sauƙi shine Telegram channel. Da zarar mutum ya shiga, in yi joining na channel ɗinmu, ya yi scrolling ya sama, zai ga application ɗin na riga na yi uploading ɗin shi a cikin channel ɗin. Ko kuma mutum ya taɓa link na WhatsApp number ta, sai ya mun magana cewar yana so in tura mar da application ne na Photo G. Zan tura wa kowa insha Allah. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za mu yi aikin. Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa yana lafiya. Insha Allah a yau bidiyon mu na yau zan nuna mana hanyar da za a yi creating na logo. Logo mai kyau nke nufi. Ba wai logo haka wadda za ku gan shi kawai dai normal logo ba. Ina nufin 3D logo mockup da dai sauran logo masu kyau. To insha Allah idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyon, zan nuna mana hanyar da za a yi creating ɗin wannan logon ta hanyar aiki da wani application, ba sai mutum ya sha wahala sosai ba. Don haka yanzu abin da za a yi shine, yana da kyau a ce mutum yana da wannan application, wannan Pixel Lab ko kuma wannan, kun gan shi? To duk wanda mutum da yake da shi duk ba matsala ba ne. Idan kuma ma baka da shi, to a cikin wannan application ɗin shi Photo G, shi ma mutum zai iya aikin shi, duk wannan ba matsala ba ne. Da farko abin da za a bari mu shiga Pixel Lab. Kamar yadda kuke gani nan, gashi na kama cikin application ɗin. Duk wanda yake da Pixel Lab ya sani cewar mutum ya shiga haka yake kawa. To za ku danna OK kawai a wajen nan. Za ku cire abin da yake ciki na farko. Za ku zo ku rubuta abin da kuke son rubuta kamar haka. Amma ku yi haƙuri, aikin da zan yi ba mai yawa ba ne saboda yanayi na lokaci. Sannan in na ce zan yi rubutu mai yawa, abin zai ɗau lokaci sosai bidiyon da zan yi. To kamar yanzu dai ga nan suna kuna gani na rubuta.
Kun gani? Let's say bari in duba colour mai kyau in samar. Nan duk wanda mutum ya ga dama zai aiki da shi. In ka ga dama za ka sa colour, in ka ga dama za ka sa text. Duk wanda ga dama. Ni gashi nan dai na sa colour. Ba lokacin da zan tsaya ina sa text ina gyaggyara. Na sani duk wanda yake aiki da shi nan kun gane komi da amfanin shi. Duk wanda yake aiki da PixelLab ya san duk abubuwan. Kawai dai damuwan shine mutum ya zaɓi size ɗin da ake so, sannan a sa kalan da ya dace. Bari mu zaɓi girman rubutun. Kun gani kamar yadda yake hakan nan. Sannan idan mutum yana da ra'ayi zai iya ɗauko icon haka kamar na location, number ko wani abu ya sa. Bari dai yanzu ni in ƙara rubutu ɗaya cikin sauri. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa number waya. Kun gan shi yadda yake yi. To yanzu in mutum ya tashi zai sa icon da yake magana, kun ga nan mutum zai sake taɓawa, sai ku shiga from gallery. Zai kawo mutum cikin folder wayan shi. Dama already mutum ya ɗauko, ya yi downloading na icon ɗin da zai ɗora. Transparent background ake downloading na Facebook icon, WhatsApp icon, ko menene dai abin da za ka ɗora. To ni yanzu bari in nemo wadda in ke son ɗora, duk da ma ba lallai a ce yana nan ba. Bari dai in duba. To nan wajen ban samu wanda in ke so ba, amma bari in duba. Yawwa. Mutum zai yi cropping. Za ku ɗan yi cropping ya daidai da yadda mutum yake so. Kun gani? Bari in fara sa wannan tukun. Kuna gani yadda nake tsara abun? Mutum zai ɗauko icon, na gaya muku, bari in zo in nemo icon ɗin. Wannan shi ma kamar icon ne tunda wani design ne yanzu in sa a wajen daban. To bari in nemo icon ɗin phone number, bari ku gani. Tunda wannan WhatsApp number na ne, abin da zan kawai zan taɓa icon ne na alamar WhatsApp, kun gani? Na kawo shi, zan sa shi. Kun gan shi? Na ɗauko shi. Ga ta nan, sai mutum ya rage girmanta ya daidai da yadda ake so. Kun gani? Mutum zai saita shi kamar haka. Amma yanzu a nan idan mutum ya gama saita, akwai wani colour guda da ake so mutum ya shiga kafin mutum ya yi saving. Kun ga nan wajen? Nan wajen ba? Kun ga ana ya nuno transparent background. Transparent. To an fi son mutum ya bar shi a nan, saboda idan mutum ya bar shi a nan ya yi saving, shine aikinsa zai yi kyau, hotonsa ya zama ba baya. Duk sanda ya tashi zai iya sa shi ya ɗora mar wani background. Yanzu bari mu yi saving. Idan kuma mutum ya zo saving, ga nan save as project, save as image. To duk wanda kai a nan za ka samu abinka. Idan as project ne, kun sani cewa zai tsaya cikin application ɗin ne, Ba mamaki in mutum yana wani uzuri zai iya saving sai ya tafi hidimarsa, daga baya ya dawo ya ci gaba da aikinsa. Mu yanzu tunda mun gama, bari mu saving a wannan save as image. Nan kuma mutum sai ya zaɓi nan wajen, kun gan shi? Kun ga yadda ne? Sai kai ka zaɓa. Ina zuwa, bai shiga wajen da nake so ya shiga ba. Wannan yake faɗa. Kun gan shi? Wannan. Da zarar ya gama saving, kai tsaye abin da za ku yi shine za a kunna data. Application ɗin da za mu shiga yanzu dole sai an kunna data. In kun kunna data ne za ku yi aiki da shi. Yanzu abin da za a yi, mutum zai shiga application ɗin kai tsaye da zarar mutum ya kunna data. Za ku shiga application ɗin kamar haka, bari ku ga. Sai mutum ya shiga nan wajen new project. Da zarar mutum ya zama ya shiga new project, za ku zo nan. Kun gan shi wannan wajen? Kuna taɓa zai ba ku dama ku shiga ku sa hoto. Kun gani? Mutum zai nemi wannan folder ne, folder PixelLab kenan. A hankali kuna duba za ku ga aikin da aka ajiye. Kun gan shi? Ya nuna aikin. Kun gani? Mutum a nan ma ana so ya ɗan yi cropping ya daidai da yadda ake so. Kun gan shi? A nan wajen kuma ana so mutum ya shiga nan image size. In mutum ya shiga nan ne zai ba shi dama ya ƙara girman rubutun. Kun gani? To bari in bar shi haka. Kun gani? Sai mutum ya shiga nan wajen, kun gani? Nan ake shiga. Nan wajen. Sai ku taɓa convert to 3D markup. Nan wajen convert to 3D markup. Da zaran kun shiga zai nuno wai ku shiga nan wajen. Sannan a kula, wannan application suna da talle matuƙa. Idan sun fara talle, mutum zai haƙuri ya jira. Da zaran sun fara tallan nan, idan mutum ya ce zai cancel, to da in ka yi cancel, ka yi cancel ɗin aikinka, ka yi cancel ɗin aikinka kenan. Dole sai mutum ya jira. Mu yanzu bari mu duba wadda ya dace da aikin da za mu yi. Ga su nan kuna gani kala kala, sai wadda mutum ya ga dama. To amma ni yanzu akwai wanda yake son shiga, kuma har yanzu bai nuno wadda yake son shiga ɗin ba. Ina ga hakan ya faru ne saboda matsalar network. Bari in sake duba connection ɗina sai in koma. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na da application ɗin. Amma duk da haka, saboda matsalar network ɗin da in samu ɗazu, ba lallai ya nuno wadda nake so ba. Gashi nan za ku ga yana ta nunawa, ga su nan ma ya fara nunawa, network ɗin ya dawo. Kun gani? Ga su nan kala kala, sai wanda mutum ya ra'ayi ya samu dama ya shiga. To don haka bari in duba wadda zan shiga. Har yanzu dai.
To tun da ba a nuno wadda nake son shiga ɗin ba, bari kawai in zaɓi kowanne. Dama mai wannan nake son shiga. To na ga yanzu ba dama a shige irin shi, ina ga sun ɗauke abinsu. Idan mutum ya zo ya ga ba alamar wannan guda biyun, sai wannan mai irin wannan kawai da alamar ƙasa an nuna dole dai mutum ya saya. To masu abu ne da abinsu suka yi, dole sai dai mutum ya haƙuri, ko in kuma ka matsa kana so ka saya. Bari kawai mu shiga wani. Wanne ya kamata mu shiga ne? Ga su nan kala-kala fa, sai wanda mutum ya zaɓa, sai wanda ranku yake so. Bari mu koma baya kaɗan, akwai wanda zan shiga. Yauwa, to shi ma ga irin wanda nake gaya, kun gan shi? Sai mutum ya shiga nan, kun gani? Wannan mai koren wajen, nan mutum zai shiga. Ga kamar yanzu kuna ganin dai talle, sun fara yin talle. To dole mutum zai jira su gama talle. Kuma ba wai suna gamawa mutum zai cire cancel ba. Ba suna gamawa mutum zai cire ba. Bari dai ga zai nuno abin da nake son gaya muku. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun gama talla, amma me, ga wani abu yana motsi a nan. To wannan abin ana so ka jira ya motsa ya tsaya da kanshi ya kai sau uku kamar yadda yake yanzu. Kun gani ai mu yanzu a nan ya kai sau biyu ko ya kai sau uku ma. To kar dai mutum ya gaggawa kawai, shine bayani na. Da zarar ya kai sau uku ya tsaya da kanshi, sai mutum ya taɓa cancel. Kun gani? Za ku ga yanzu zai nuno alamar yadda za mu shiga aikin. Yau idan ya nuno nan, nan mutum zai shiga. Kun gani? Nan za ku shiga. Idan ka shiga wancan na gefen, aikinka ya dawo banza, ba ruwana. Kun gani? Gashi nan aikin da muka bashi har ya nuna mana. Bari ku ga. Kun gan shi? Wannan wajen za ku shiga. Idan kuna so za ku yi saving ɗin shi kenan a cikin wayanku. Kun gani? Wajen nan, nan za ku shiga. Bari in yi saving ku gani. Yanzu ya yi saving a gallery mu, bari mu shiga mu duba. Bari ku gani. Kun gani? Aikin da muka yi gashi nan. Kun gan shi? Ya bayyana, masha Allah. Ina fatan kowa zai yi mai kyau har ma ya fi nawa kyau. Allah ya sa mu dace. Da fatan kuma masu kallo sun ji daɗin wannan bidiyon. Da Allah kar ku manta, duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyon ya nuna mana alama ta hanyar yin liking da comment. Sannan a yi ƙoƙari a yi sharing wannan bidiyo da zuwa ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Saboda application ɗin kun san ba a samun shi a wannan Play Store ko dai wata waje daban. To don haka dole a junanmu za mu na ƙoƙari muna rabawa. Don haka ina roƙon alfarma a yi sharing wannan bidiyo domin kowa ya amfana. Sannan a danna mana liking, a yi subscribe, a zaɓi all. Na gode.